على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna bayani akan lokaci wanda muke samu ba mu da aikin yi a cikinsa. Babu shakka musulunci ya mallaki dukkan lokacin ɗan adam. Don haka dukkan mafi yawancin shari'o'in addinin musulunci suna zagayawa ne akan yaƙar son zuciya da yaƙar abin da zai tarwatsa rayuwar al'umma. Yaƙar son zuciya shine ka yaye son zuciyar daga abubuwan da yake na saɓo, kuma haka ba za ta faru ba sai mun iya ƙoƙarinmu mun ainihin wato amfani da lokacin da muke da shi, ko da muna ganin kamar empty ne. Kar mu zama muna da falsafa irin ta mutane sai mu zo mu ɓata lokaci, mu zo mu dan kashe lokaci a nan. Wanda hannun ka rinka cewa kashewa. Wani mai hikima ko yana cewa yasurrul mar'a ma zahaba layali wa kana zahabuhunna lahu zahaba. Mutum yana jin daɗi musamman amma shi an masa alƙawari zai samu wani abu sati mai zuwa, rinka cewa ina ma satin ya zo, kwanakin ce iya farin ciki, mutum yana farin ciki kwanaki suna tafiya, bai san kuma tafiyar nan tasu, tafiyar kwanakin nan tafiyar sa bace. Da haka ne dole ne Allah maɗauki sarki, da haka ne dole ne kai mai iya ƙoƙari mai yadda da Allah a wannan lokutan da muke da su na empty da muke ganin babu aikin yi a cikin su. Annabi Muhammad sallama dan irin ya san yadda zuciyar dan adam take wajen tsalle da rawa, yake cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata akan me? Akan addininka. A wata addu'a ta kuma ya ce Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahmaka nake fata, fala takli ila nafsi tarfata ainin, Allah kar ka wakilta ni, kar ka dogarta ni wato ga ainihin kaina, wa aslih li sha'ani kullu, Allah ka kyautata mun lamarina, la ilaha illa anta, babu abu bauta da gaskiya face kai. Wannan neman taimakon wanda ike faɗakakke farkakke shine asasi na cikuwar rayuwar ɗan adam. Amma ka ce misali duk rayuwarka a sallah duka, ko duk rayuwarka azumi duka, kuma duka duka ba canji, ba haka ba ne. Ɗan adam iya son caccanzawa daga lokaci zuwa lokaci. Idan kana sallah, ka kuma kana azkar, ka ko kana aurat, ka zo kana karatun alkur'ani, haka canji iri daban-daban. Haka kar ka zama ka samu malal abin da kake ainihin wato kake yi. Yan uwa musulmi, ya zama lalle, ya zama dole musulmi su himma wajen abin da yake zai amfane su. Kar ka rinka ruɗuwa da lokaci da kuma wadatar da kake ciki. Wajen za ka zo ka samu babu wannan wadatar, domin kamar yadda masu hikima suke cewa no condition is permanent. In yau kana sama, wata ran kana ƙasa, wata ma kana ƙasan ƙasa, kana kabari. Da haka ne ya zama lalle mu ji tsoron Allah, mu amfani da lokacin mu, domin kar ranar da la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim ta zo, ka rinka ce kash, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Wannan kuma ba ta da amfani. Wato Bahaushe ma yana cewa da a barna nama ce a Kano ko tsohon zance. Mutum yana ce da na yi kaza, da na yi kaza, bai samu abin da yake so ba. Don haka ne dole ne ya zama cewa mun himma wajen kare kanmu daga faɗa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato hana mu. Daga cikin wani abubuwa, kar ka haɗa abu biyu a lokaci ɗaya, sai ka samu malal. Ka yi ɗaya at a time.
Da haka Allah ya ce ma ja Allahu min rajulin min qalbin fi jawfi. Ba zai yiwu ba ka rinka imajinin din abu biyu a lokaci ɗaya cikin kwakwalwarka, dole ɗaya za ka yi, sannan ka gama ɗayan ka kuma yin wani. Da haka ya zama lalle a mu lura da cewa shi lokaci wanda yake babu aikin yi a cikinsa, sharrin da yake cikinsa ya fi lokacin da aka yi ayyuka a ciki. Domin wannan lokacin da baka da aikin yi, shaidan ya fi bawo kawo maka tunani iri-iri na tsiya. Haka ne ya zama wajibi yan uwana mu dage mai himma wajen cika lokutan abin da wajen cika lokutan mu da muke ganin kamar empty ne da abin da zai amfane mu. Yan uwana, Umar radiyallahu anhu ana rawaitowa gare shi ke cewa inni la ara rajula fa yu'jibuni fa idza sa'altu anhu fa qila la hirfata lahu saqata min aini. Yace ina ganin mutum ya burge ni, amma na tambaye cewa me aikin sa, aka ce ba shi da aiki, sai in ji ya zube. Dan haka ne ya zo cikin Tabarani da al-Imam al-Baihaqi sun rawaito da isnadin suna cewa annabi ya ce inna Allah yuhibbul mu'min al-muhtarif, Allah yana son mumini mai sana'a. Na haka ne dole zama lokutan da muke da shi kai zama ka ce ai shikenan empty ne, ina hutu ne. A ko kana hutu ka samu wani guri kuma kana aiki, wannan yana da kyau. Da haka ne dukkan mutane suna zubewa idan Allah, suna zubewa idan mutane masu himma domin ba su da aiki, saboda lokaci ya ɗauke, wato ba su da aiki, sun bar lokacinsu ya rushe, suna ganin ba matsala. Kuma wannan shine abin da ya zama mafi yawan al'ummomi, musamman yankin musulmi, suka zama sun faɗa wannan ainihin wato daru da damuwa, saboda da yawa ana bari lokaci yana tafiya, ana bari ne lokaci yana tafiya ba a amfani da shi. Rashin amfani da shi kuma wallahi yana da hatsari sosai sosai. Don haka ne kar ka yadda ka zama kana cikin mutanen da suke ba sa amfani da lokacinsu, ba sa amfani da tsarinsu. Kar ka yadda ka zama cikin mutanen da rayuwarsu maimaita hirar da aka yi satin da ya wuce, ana daɗa wato takaratta, ana daɗa muraja'a ta, a dawo a tafi a tafi a dawo a zauna ne, kuma a rinka ƙirƙirar wani abu ma da babu shi, saboda dai a rinka saka mutane dariya. To wannan duka abu ne wanda yake musulmi zai yi kuka da su ran tashar kiyama, domin a ranar ne zai ga cewa kowane saƙon ɗaya wallahi yana da buƙatarsa, kowane minti ɗaya yana da buƙatarsa, kowace awa ɗaya yana da buƙatarta, kowace rana ɗaya yana da buƙatarta, kowane mako ɗaya yana da buƙatarsa, kowane wata guda yana da buƙatarsa, kowace shekara yana da buƙatarsa. Yanzu za mu a'awan ayyukan da muke yi, ka samu nuta ko notebook ka ajiye, yau zan yi kaza, yau zan yi kaza. Idan shekara ta zagayo ko wata, idan sati ya zagayo ko wata ya zagayo, ka duba za ka ji tsoro. To matsalar mu ba ma amfani da tsari, ba ma amfani da lura da cewa wannan lokaci zai wuce kuma ya wuce ba zai dawo ba. Ana faɗa cewa kowace rana idan ta zo tana gaya ɗan adam, sai dai shi ɗan adam ba zai ji ba. Ni sabon abu ne a rayuwarka, ka yi amfani da ni, ba zan dawo a rayuwarka ba, ka yi amfani da ni. Yanzu wannan muke ciki ta ƙare, ba za ta dawo har abadar abada. Kuma duk abin da baka sake baka yi shi ba ya wuce. Na haka ne na jan hankali da samari da iyayen samari, mu kirkira ba za mu rinka cike lokutan mu da muke ganin kamar empty times ne, mu cika shi da abin da ke zai amfane mu, mu cika shi da abin da zai zama yana da alheri ga kasashenmu, alheri ga guraren da muke, alheri ga al'ummanmu. Har kullum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana cewa ainihin annasu iyallah wa khairuhum khairuhum li iyali. Allah a mutane iyalin Allah ne, mafi kyau mafi alkhairi a cikin wannan iyalan da Allah shine wanda ya fi kowa kyautatawa iyalan Allah ta'ala. Da haka ne ya zama dole, ya zama wajibi ya yan uwana musulmi mai himma, mai himma. Allah ya rantse fa da lokaci, ya ce wal asr innal insana fi khusr. Yana rantsuwa, yana cewa ya yi rantsuwa da zamani. Wasu malamai suka ce wasu la'asar, Wani lokacin suka ce lokacin da aka yi sallar asar. Innal insana lafi khusr, babu shakka dan adam yana cikin asara, iya cikin asara. Sai wa? Illa alladhina amanu wa amilus salihat, sai wanda suka yi imani suka aikata ƙwarai a wannan lokutan nasu da suke gani kamar na falak ne, na empty ne, ba case, suka amfani da shi, to shine suke cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya samu dace. A nan kuma darasin mu ya ƙare, sai Allah nuna mana wani lokacin. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.